To sannun ku da ƙoƙari abokan aiki. Asma'un Chadi. Gani na ƙara dawa da Nijar, kina kallo na ko a can kike ne. To masu sauraro, a madadin su da abokan aiki mu ne miki lale marhaban a karo na shida.
Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Ina kuwa fatan alkhairi.
To, kamar yadda al'adar shirin take za mu ɗora idan ban manta ba, masu sauraro su ma basu manta ba, mun tsaya ne a inda aka ba ku jari kuma kowa ya fito da nashi. Ita ta fara so ƙiya jari ya karye. Ke kuma kika fito da aka samu ɗorin 30,000 akan 50,000 da aka baki. A lokacin ta ce ai ta san ke kike sa mata hannu kuɗinta suke karyewa suke lalacewa. Daga nan me ya faru?
To sai na ce mata a'a, kawai ki yarda da kanki, ai ba mu yi ma wani abu idan ba Allah ba, duk abin da kika ya fara da bawa nufi ne daga Allah. In kika tsaye da zuciyarki baki sa a ranki wani ne yake zalunta ki ba, za ki ga rayuwarki tana tafiya mai kyau. Nan na tashi tana ta hayaniya sai da mata tsawa aka yi wannan zancen ya zo ya wuce. To sai aka tashi wannan biki na gidanmu da na babanmu 50,000. To sai aka tashi sai na ce mata ana biki a gidanmu, dan Allah ki daure ki je. Sai ta ce mun to. Aka tashi wannan biki na tafi tun dai aka fara biki, tun dai satin bikin ni dai bana zama a gida. Kullum sai mun fita mu je nan mu je nan har zuwa ranar ɗaurin aure. Da yake a can na kwana sai na ina ta saran inganta ko da da rana ne haka ta zo min. To shiru shiru sai na ce ina ji sai da yamma.
Ta.
Duk wa'innan da muke matan kanne da duk sun zazzo min, sai na waya duk na ga ban ganta ba. Sai nake tambayar wata wacce muke kusa da gida ɗaya, sai nake ce mata ina wance, sai ta ce mun aika mata za ta ce ba za ta ba. Sai na ce to shikenan ba damuwa, kuma da ka zo min na ji daɗi, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci. Aka yi biki aka watse, washe gari na dawo. Da na dawo washe gari ina yin sallama sai take amsawa.
Ta.
Take amsawa, ni sallama ni sallama kawai ne kuma na take amsawa, sai na mata banza, na buɗe ɗaki na na shiga. Na buɗe ɗaki na shiga, daman baya na. Sai na fito sai na ce ina abinci na.
To gidan hawa ke kuma a titi?
Sai na ce mata ina abinci na, sai ta ce tafi in ɗauka inda na ajiye.
Ta.
Sai na shiga kicin na dudduba zuwa sai na ga wani abinci a kula, sai na ɗauko na zauna a ƙofar ɗaki sai na kama ci. Da na kama ci ashe ta kullace ni, ni ban sani ba. Na ci abinci kuma ba fa yunwa nake ji ba, kawai dan na yi mata sallama ne ta ki amsawa.
Daga da Shi sa kika wannan da yake neman hanyar magana.
Eh mana, dan nema hanyar magana. Na ci abinci na, na ci raguwa, na tashi na kwanan a wajen. Sai da dare ya to a ranar sai ya dawo. Da ya dawo to a ɗaki na yake. Da ya dawo ni ina ma kan gado har na fara bacci, shi kuma yana falo yana cata. Kawai sai na ji mata ta shaƙen wuya.
Shaƙe wuya.
Eh mana, sai na ji ta shaƙe min wuya.
Kina kwanta?
Ina kwance ma bacci ya fara fa irin ɗauke ni ɗin nan. A ina buɗe ido sai na ganta.
Sai kika ji ta mala'iku ne?
Eh mana, na ta mala'iku. Sai na tashi irin a firgice.
Mala'iku masu shaƙewa.
Sai na ganta aikwa da yake tsakankanin gadona da su da akwai wani ɗan lungu, sai kwan har kitso ta kan lungun na bi na danne ta.
Subhanallah. A ciki.
Muciya ta dama a ƙarƙashin gado nake ajiyewa.
Muciya kuma a ƙarƙashin gado na kicin.
Eh mana. A nan nake ajiye ta, rabon dai za a yi. Sai na ajiye ta a nan gurin.
Ita muciya duk gayye kicin ba ta aji.
Ba na ajiye ta a nan gurin, amma ranar sai na ajiye ta, rabon dai za ta ci duka da wannan
Ko da ke ma dai kin tanada wata rana saboda ke rarraɗa mata.
Kawai sai na ɗauko ta na rinka dukanta da ita.
Mu ita muce to shi na anguwa naku.
Yana nan fa, sai da ya ga da ya ga ta wuce ba shirin muke, sai tambaye ta ina za ta, me za ta min a ɗaki ko, sai ya shiru.
Eh.
Har sai da ta shige uwar ɗaki, ta wuce falo, ta shige uwar ɗaki, ta je har kan gado ta same ni ta shaƙin wuya, yana fa falo. Bai magana. To ni kuma wannan abin ne ya ɓata min rai. Na ga a to ai kamar haɗin baki ne.
Ita yanzu duk tsayin nan nata baya mata maganin, baya maganin ki tunda ta fi.
Ai wannan. Sai na ga ai kamar abin haɗin baki ne, tunda shi yana falo bai mata magana ba, ya ce ina za ta.
A nan ka samu dama dai kika take ta.
Eh mana, na da ke ta ke tun yana ya ɗaga ni da kansa ya ga ya kasa ɗaga ni, sai ya kira maƙota, sai ya kira ƙaninsa.
Shi kansa ya kasa murgina ki?
Eh mana, ƙaninsa ya zo yayyayyayye in ɗaga ta, na ce ba zan ɗaga ta ba.
Tarka ki.
Tun tana kuka sai da ta daina kuka, sai da na riƙe ta san raina, san raina.
Bata fara roƙo ba? Bata ce dan Allah ki haƙuri ba a roƙa?
Tukun na ɗaga ta a ina ta nishi, aka ɗauke ta aka fitar ita, kuma aka fitar ita ba sai ta haƙura ba. Sai ta ɗauko muhuci na firfita da shi za ta dake.
Muci kuma an da ki da muci yanki ɗauko turmi ko taɓarya.
Sai ta ɗauko turmi, sai ta ɗauko muhuci, nan ma na ƙara kukan kura kanta na gwara ta da bango.
Kai
Aka tilla ta waje, aka kulle na a ɗaki, raina dai ɓaci, tana ta zagi na. Tana ta zagin iyana, kawai sai na duro ta windo. Na biyo ta bayan ventilation.
Wannan wani irin windo ne?
Irin dai yawwa, ba kariya haka, gilas ne, ba a sa wa'innan karafunan na tsakiya ba.
Ba wannan? Na gane. Kawai haka yake shawaragi?
Kawai sai na kawai sai na duro. Na biyo ta bayan ventilation, tana ta zagi na ƙofar ɗaki, ba ta sani ba.
Lallai.
Kawai na zo na haɗa da ita da shi kansa na kusa da ita, na zo na haɗa na har gitsa ta tsakar gida.
Taɓi da mata eh, kawai ji ta yake nan.
Eh wala.
Mama ya kika yi mata?
Na ƙara binta, na danne ta, na daka, suka zo kai tun maza uku suna ana anya ko wannan kan da ɗaya, anya ba aljanu ta tayar ba.
A'a. Ke ɗan abi ne?
Sai na ƙara birkice a tabbatar aljanu ne.
Eh, kawai kina sanar da ki more ta.
Eh, saboda in more ta, saboda abin ya ɓata min rai. Na daka na daka san raina. Aka daɗa kama ni, aka tura ni ɗaki, aka kulle ni.
Mm.
Na ƙara fitowa ta ɗaya wundan, an kulle wancan ba, sai na ƙara fitowa ta ɗaya wundan. To shi ma da ya ga maimakon da aka yi sulhu haka, aka zazzauna, aka ce mai haɗa musu, ake faffaɗa, sai aka babbashi rashin gaskiya, gaskiya baka kyauta ba.
Mm. Tunda ita ba eh.
Tun da ka san ba shiri suke ba, ba kowa ne kai ka kafa wannan dokar ka kowace ta shiga ɗakin kowa.
Auda ba a shiga? Jike ba?
Ba wacce take shiga ɗakin kowa. Kuma ya za a yi ka ganta ta shigo mata ɗaki ba za ka tambaye ta dalili ba? Ai shi bai yi tunanin faɗa za a yi ba.
Mm.
Sai na ce a'a, ko da baka yi tunanin faɗa, tun da ka san dai da daddare ne, ai sai ka tambaya.
Kuma da daddare ne. Alamun ƙarfe nawa ne?
Za a yi ƙarfe 10 na dare.
Na dare. Kin ga mata ma da mijinta sun shiga ɗaka. Ai kin ga wucewa a ɗaki ma bai kamata ba.
To ka gani?
Mm.
Sai aka babbashi rashin gaskiya. Aka duk suka farfita, wai kuma maimakon ya haɗa mi mana faɗa, kawai sai rufe ni da faɗa.
Mm.
Ina ƙofar ɗaki ya rufe ni, me yasa zan dake ta, me da me har sai na ce kamar ya me yasa zan dake ta, ita ta zo duka na, kuma sai dai shi ya juye da mujiya.
Shi kenan. Tunda kin gaya masa shaƙe ki dai?
Kawai da ta yawwa, eh mana, ga sawun hannunta a wuya na farcanta.
A wasan kai.
Eh mana, sai kawai ita kuma da ta ga kuma ya ɗaure mata, ya
Ke ki ce da wataƙila kiyama za ku tafi kenan. Ya goyi bayanta.
goyi bayanta, wai kawai sai ta kama zagi na.
A'a.
Zagi yanayi mun fada, ita ma tana zagi na. Kawai shi ma sai kama wannan zagin yana zagi na.
Hawa biyu kenan.
A'a, kawai da abin ya bata min rai, da na haɗa da shi da ita na gwara su guri.
Da shi da ita a inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Taɓ
Na naɗa da shi da ita na gwara su guri da ba shi da girma shi ma.
To shi ba shi da girma shi? Ɗan tsamurmuri ne shi ma kenan.
Yau sai na haɗa da shi da ita na gwara su guri da na hankaɗa su. Shi ya can tsakar gida, ita kuma ta daki katangar kicin sai ta karye a hannu.
Kwala botika a
Sai ta karye a hannu.
taɓ da lalle kan kin taro ma.
Da ta karye a hannu aka yi wannan da safe. To tun daga wannan da muka yi sai ta daina jana da faɗa.
To shi ya aka yi da kika karya mai mata?
Shi ma sai da ya ji rauni a hannu fa.
Bai ƙara dawa ga an samu lalle an sami yaddan ba a gida taɓ ija. Wai wai wai.
Wannan buga shi ne sai dai da ke katanga.
Kai kai.
Dai da ke katanga nan ɗinta sai ya ɗan bugu.
To ke me yasa kika yi irin wannan?
Ai abun ɓata min rai, ya za a yi ya za a kisa idan rai ya ɓaci.
Mijinki ne fa. Ki haɗa shi ki gwara shi.
Komai aka
Da ma gwaran soyayya kika mai yaya amma gwaran masifa.
yasa da so idan rai ya ɓaci kawai neman nutsuwanka kake gaba ɗaya ka rasa.
Ne sai ka riƙa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yauwa, to abin ni kuma gani na eh mara kuma ya zafi maganin sa Allah.
Ai komai ya zafi maganin shi.
Kawai ne kuma wannan abin da na musu wannan aka wuce aka wallahi ba abin da aka yi ba.
A'a waɗa wata ki akan ki wannan gwaran da
Ƙarshe ma baba shi albarka ta rinka samu. Allah ya miki albarka.
da karya waccan da nakasta ɗanta take ta baki albarka.
Shi ma kansa sai da aka yi abin kuma ya aka zazzauna sai ga ai kwata-kwata bai ma dace min wannan abin ba.
A tun da ji a jikinsa nan gaba ba zai ƙara.
Aka wannan ta zo ta wuce, sai kawai to bayan wannan satuttuka haka abubuwan ya wuce, ni na mamanta. Idan na fito da safe ko ban mata magana ba za ta mu.
Ta.
Tun da aka yi wannan ko ban mata magana ba za ta mu. Idan ta ga ƙarfe 9 ta yi zuwa 10 ban fito daga ɗaki, za ta buga mu har ƙofar ɗaki na.
Ya jiki. A an samu sirri sanadin duka.
Ta ce eh mana, ta ce wancan lafiya? In ce mata wallahi kin ga bacci ne ya ɗauke ni aka yi wannan ta zo ta wuce. To kawai ina zaune sai na tafi unguwa, na tafi unguwa na rasu na biyo gidan mu, sai ido na yayi ja guda ɗaya na dama.
To, eh.
Da ya zuba mu take cewa me ya same ki? Sana ce ni wallahi ban ma san idon yayi ja ba. To da dare da na zo sai na kasa bacci.
Ciwon ido ya zo.
Ciwon ido ya zo. Tun jan nan dai farin nan yana komawa zake ƙarshe ma sai ta kai ta kawo, idan na kwanta ko yaya sai in ji kamar ana caccaka min allura.
Ciwon ido ne.
Ciwon ido. A'a, na je asibiti, kuma in na je asibiti sai a ce ai ba komai zai washi, ana ta ban magunguna in sha na sha, in ɗiga na ɗigawa. Maimakon ido yayi sauƙi, ƙarshe ma wannan ne yake sai wannan ɗan ma ya taɓa.
To.
Gaba ɗaya sai na zo ma ga idon a buɗe, amma sai na daina gani da shi.
To.
Kwata-kwata tun yana yin jafar nan gaba ɗaya sai da ya rini ya koma jawo. Ƙarshe idan na yi hawaye sai dai kamar ɗisan jini yana fitowa daga ciki. Ƙarshe sai wani abu ya rinka fito min a cikin ido tun yana ƙarami haka har ya girma ya girma, ƙarshe sai da ya sako min hannun duka idon guda biyu.
Subhanallah. To.
A'a, abu kuma tun da nake wannan cuta san man da lafiya bata taɓa min sanna ba. Ƙarshe ma sai maman ta ce don Allah a bani in koma gida, in na warke sai in dawo. Ya ce a dai ba zai da to kullum Allah kanwata da ita muke kwana, saboda idan dare ba na iya bacci.
Ciwo.
Ji nake kamar ana caccaka mun allura, ana min tururin zafi. Haka zan kwana abu ɗaya tun ba ma na kuka har ya kai ya kawo sai in kuka. Asibitin nayi abin ya ci tarake, ƙarshe ma wallahi gaba ɗaya ido na sai na daina gani. Gashi dai abu da amma bana bambance fari, bana bambance baki.
Daina gani na wanda aka sani dai?
Imana kwata-kwata sai na daina gani, dan yanzu a lokacin ba zan ga tafin hannuna ba ko da na ɗaga shi.
Kai?
Sai na kuma dai makauniya ƙarfi da yaji. Kuma tun da nake cutar na za ta ga kowa zai shigo ya min sani, ita kuma ba taɓa ce min wance ya kika kwana ko ya jiki ba.
Subhanallah.
Ba ta taɓa ce min wance ya jiki ba. Haka asibitin na yi na yi na yi, sai kakanmu ta wajen mahaifiyata sai ta zo, da yake ba a nan take ba. Sai aka ce mata ban da lafiya, da aka ce mata ban da lafiya ai na makance.
To.
Kamar ya ta makance, ta zo ta same ni ido gashi abu sai saukowa yake yi, abu sai daɗa girma yake yi, ga idan zai fito da daddare sai in ji kamar janyo min shi ake daga cikin ƙwayar idona, kamar ana yi min turaren barkono a cikin idona, ba na iya bacci. Sai ta take cewa ya nake ji, sai na gaggaya mata, sai ta ce to haba, shi yasa na ji kwanan nan kullum ina tunanin ki, gashi kin sani a gaba kina min kuka, ashe baki da lafiya, ina mafarkin ki. Sai na ce wallahi. Sai ta ɗauko min magani sai ta bani. Wannan maganin da ta bani gaba ɗaya idan sai rini ya baki kiran.
To.
Ya baki kirin gaba ɗaya, har wannan abin da yake sako min sai ya baki kirin da ja ne wannan zan su ya koma baki. Sai ta ce kai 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 kai, ai so akai a makanta min ke. Sai na ce wallahi kin ga dai ai na zama makauniya tunda baka da ido, baka bambanta fari da baki, baka gane rana da dare.
Eh.
Sai ce ta ce to shikenan, in Allah da Allah zai baki lafiya. To nan da ta dirfafe ni ta ban madarar shanu da zanzan, ta haɗa mun in wawwanke idan da addu'o'i, Allah ya taimake ni gaba ɗaya wannan abubuwa idan na wanke ki ga dai farin madarar shanu, amma sai ta koma baki kirin.
Ita eh kina wanke eh.
In ta zubo min na wanke, ina wanke ido, har Allah ya taimake ni gaba ɗaya sai na dawo normal, ina gani kaman ma ban ba.
Eh.
Kaman ma ban ba. Sai aka tashi haka mai da zance, sai nake cewa oh kaga tunda nake rashin lafiyar nan wanda ba ta taɓa min sanna ba. Sai ce kamar ya ba taɓa miki sanna. Ce wallahi kaga yau wata na 4 ina wannan zai, amma ba ta taɓa ce min wance ya jiki ba ko yaya. Sai ya ce to shikenan, Allah ya rufa asiri. Kwatsam sai ƴaƴanta suka yi azda, sun tafi tsallake gidan kakanninsu.
To.
To ita ba mata nan, sai ni a gidan. Aka zo aka ce ai ga wasu yara ce in gidan nan mota ta bige su.
To.
Sai na ce to shikenan, na saka hijabi na fita, sai na tadda su ne an ɗauke su an tafi da su asibiti. Sai na kira shi a waya, ashe yana gurin ma abin ya faru. Sai ce wallahi yana gurin abin da ya faru. Sai ce ina mamanta?
Sun ji ciwo kenan.
Sai na ce wallahi ba ta nan. Ina ta tafi? Sai na ce wallahi ban sani. Ana haka sai na kira ta a waya, na ce ki zo fa ƴaƴanki an bige su. Sai ga ta tana dawowa. To kin san namiji idan ba shi da ko sisi ya fi bala'i.
A haba, a haka ne?
Wallahi.
To ai ga baba gaza nan sai ya gaya mana. Ki mutu a kisa kike wata rana in jiran da muka zo muka ga baba ya fara faɗa ki ba labari.
Ba shi da ko sisi, in na kika yana yana faɗa ba shi da.
Lallai to yau an gaya mana sirrin ku.
Shi kenan, ashe ranar to ba shi da ko fitika, ga 'ya'ya sun yi azda.
Subhanallah. To wanda ya riƙe su ba shi zai ɗau nauyin su ba.
Sun gudu ai waɗanda suka bige su ɗin guduwa suke, sun ji tsaye ma har karyewa yi.
Kuma sun ji ciwo yaran sosai. To.
Ya zo ya same ta tun da kasan tare hango ta yake surfa mata zagi.
Yake ƙarshe da ya zo ta da ita ya rinka dukanta, wallahi kaf gurin nan kowa ya gaya mai ba zai. Sai da na zo na ce maka yanzu so kake ka tona mana asiri, ka fito santa kana zagin matarka kana dukanta, ga guri ya cika yayi makil, ka bar ta kaddara da Allah ya ɗoro mata min ƴaƴanta sun yi azza. Ba wata kaddara da ya za a yi ta ce haka, ita ta tura ƴaƴan dan mota su bige ta su bige saboda bakin ciki mai ƴaƴa ƙananu an koya musu gulma ya rinka. Da aka dawo daga ƴaƴan har an ɗora sai ce wallahi su biyu ne, ɗaya ya karye a hannu ɗaya a ƙafa.
Su nawa ne? Duk kun
Sai ce wallahi ba za ta mai jiyar wa'innan ƴaƴan a gidansa ba.
Subhanallah, ba ƴaƴansa ba ne?
Sai ƴaƴansa ne, sai da tafi gidan babanta ta yi. Da ita da ƴaƴan fa an shigo da su fa har ɗakin wasu, da ita da karyayin ƴaƴan da ita ya haɗa su gaba ɗaya hankaɗo su bakin gate.
Da karyayyu?
Wallahi ya haɗa su gaba ɗaya ya hankaɗo su bakin, ta ƙara ɗebo ƴaƴan ta ƙara dawo ya ƙara hankaɗa ta.
Ya ƙara karyewa.
Sai da ta ina ji wannan su uku, su uku na kira baba shi a waya na gaya mata, sai ga ta ta ce au kai yanzu wannan tijarar da kake yi a santa ta mai faɗa tukunya. Wannan uwar ƴaƴa ta dawo ranar kwana yana musu ko bacci ya farka sai ya ce saboda an raidan hankali gaba da ko sisi.
Au sai zancen kuɗin kenan, a nan kika samo labarin kenan na rashin maza ba su da.
Eh gaba da ko sisi a ce wani an tura min ƴaƴa sun je sun karye ne da mai rinka faɗa, wallahi an fi sati yana wannan masifa.
Ke kuma lokacin kin haihu ne kin samu?
Lokacin a'a ban haihu ba lokacin.
Eh.
Lokacin ban haihu ba. To da aka yi wannan ta zo ta wuce, idan yana faɗin daman ni kawai nake mai magana ya shiru.
Mm.
Ina ce mai suna mana asiri zaka sai ya ce ai ba kya son gaskiya, da kana fara faɗa a gaskiya yana hana ni kuka. Zan ce to na mana asiri cikin dare, sai ya shiru ya gum da bakinsa.
Ta.
To da aka yi wannan duk wannan abin da ta gane mata idan yana mata tijara wallahi ko mahaifiyar shi bata isa ta ce mai ya bari ya bari ba, in dai ba ni na ce mai ya bari ba a lokacin.
Ya haƙura. To.
Ina fara magana zai ce to ga ta nan sarkin mita yanzu za ta yi ta yi, to sai ya shiru, in ma a tsakar gida ki sai ya fice ya bar gida.
Mm.
To aka yi wannan ta zo sai 'ya'ya suka warke, 'ya'ya suka warke. To sai daga nemi abu dandanan sai ya hau zagi na, sai na zauna da shi na ce eh mana, sai na ce ka gani a zaman aure abu biyu ba zan jure ba, da duka da zagi.
Zagi. Mm.
Na ce gaskiya ba zan iya jurewa ba. Na ce kaga tun wata ran kana zagi na ba na rama, a kwana a tashi duk ran da ka sake na fara rama shikenan fa gayya ta watse.
Bare kuma duka.
Na ce barantana kuma duka. Na ce eh.
Tunda kin ga yadda yake ɗan firit, samu zaki ki zaune kayan ki.
Na ce ka gani, na ce ka daina mu. To bai daina ba, kuskure kalilan zagi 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 zagi, abu ya ƙici ya ƙi cinyewa.
Amma kuna gaya iyayen ku in abubuwa sun faru irin wannan ko ku kaɗai kuke cakwaki yau?
Ni gaskiya ni idan wani abin ina gaya ma mamanmu, wani abin in na yunkura zan gaya mata sai in ce kai yanzu fa idan na yunkura na gaya mata za ta shiga damuwa.
Mm.
To ni kuma damuwar da za ta shiga ni za ta iya ma in zo in manta, amma ita wannan abin yana ranta.
Mm.
Kawai sai in shiru in ki gaya mata, amma in abin ya ɓata min rai ya ɓata min rai ina gaya mata. Sai wannan in baki manta ba a can baya na taɓa ce miki ina ciwon ciki.
Mm. Mm.
To sai wannan ciwon cikin nawa ya dawo.
Ta.
Da ya dawo da nake ganin likita sai nake ce mai zan koma ganin likita, kaga kwanan nan ciwon cikin nan so yake ya dawo. Amma in Allah ya taimake ni na koma da mun kaka na rabu da shan magani.
Mm.
Ka san daman cutar ma take da ka warke sai ka haƙura ka daina shan magani.
Mm.
Na ce na rabu da shan magani. Sai na ce zan koma asibitin da nake zuwa. Sai ta ce gaskiya ba za ni asibitin nan ba.
Mm. Mm.
Sai na ce to in dai matsalan kuɗi ne kar ka damu, in dai rashin lafiya ta ne Allah da zan tsaya tsayin daga tun da ciwo a jikina yake ne na san abin da nake ji.
Mm.
Sai ce to shikenan ki je. Na shirya da sassafe na tafi asibiti. Na je aka yo min magunguna da haka test haka kala kala aka rubuto min na yi magungunan ne ban siya ba saboda kuɗin hannuna sun ƙare.
Mm. Ina jarin manja.
Eh mana, ai ban taho da kuɗi a jikina da yawa ba.
Oke waya daga asibitin?
Eh mana, na dai haka abubuwan da aka ce magungunan ne ban siya ba. To da na dawo ban wuce gida ba sai na tafi gidan mu, sai nake cewa mamma gashi gashi. Ta ce yana sai ce in bashi katin ya je ya siyo min magani. Ina zaune ya je ya siyo min magani na dawo, da na dawo sai ya kira ni a waya. Wanne asibiti na je? Sai na ce gashi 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 ga abin da na gace. Shi fa gaskiya bai ma fa ji na biya ko ban biya ba. Shi gaskiya ba zai iya cin kuɗi ba.
Mm.
Me da me wannan asibitin cin kuɗi kaza da kaza kaza da kaza. Sai na ce to ai ka san inda kake neman lafiya dole ka zage jiki.
Mm.
Shi wallahi ba zai biya ko fuska ba. Na ce wallahi ni komai na siya, ba abin da ban ta da magunguna wane ya sai mu.
Mm.
Sai ce to shikenan aka yi wannan ta wuce. Da aka yi wannan ta wuce sai wannan matsalar ta ba ta ƙara dawowa, idan ta yi abinci ba za ta ban ba.
Mm.
Ba za ta ban ba. Ni kuma idan na tashi idan na yi abinci, idan ta yi abinci ta hana ni. Idan ta dafa shinkafa, idan na tashi sai in siyo abin da na san tana mugun so.
Eh.
Tana so, sai in siyo shi in dafa, in zauna a tsakar gida in ci in ƙoshi in haniƙan da ni da yara, amma ita ba san bata ba.
Ke kuma ki dafa. Eh. Har da yaran kina ba yaran ki.
Har da yara za mu zauna da ni da su mu ci mu ƙoshi. Ki sai da taka akwai ran da ni na manta doya da ƙwai ne tai, sai na ce mata ni bari ki ga abin, sai na je na siyo ƙwai kiras ɗaya.
To. Mm.
Sai na ƙwai kiras ɗaya kawai, sai na siyo ƙwan nan na zauna na ci, muka ci da yara da almajirai da kowa, muka ci muka yi wadaƙanmu da shi.
Eh, ita doya ta haɗa da kwai, ke kuma kika ɗan tsassa shi kuma kika samu.
Amma ita doya ta sai na soya ƙwai. Mana na dafa na ƙara sa shi a ruwan ƙwan nan na soya.
Kwai cikin kwai kenan.
Yawwa, ƙwai cikin ƙwai na hana ta. Har da kunun aya fa na yi wallahi muka sha da ni da yara da yaran maƙota da almajirai don na hana ta.
Duk kika haɗa.
To da yake akwai wani abu da ake yi tuwon gasara wanda ake sa mai da yaji, kin gane shawwa tuwon bula.
Mm. Tuwon ɓula.
To ina mugun san abin na ta ƙara ina son shi.
Mm. Eh. Eh.
Ranan nan da na tashi na da ita ta yi tuwon bula, ina ta saran ta bani.
Wata baki.
Ina ta saran ta bani ta hana ni. Abin nan ya tsaya min a rai, na ce kai masu na saboda ta san ina son abin nan shi
Eh, ke tuwon gawa.
yasa ta hana ni. To shi kenan aka yi wannan ta zo ta wuce, to ita kuma tana son dambun kuskus.
Ha.
Washe gari na tashi ni dambun kuskus ɗin ma har da hanta.
Eh?
Na bayar aka siya.
Eh. Ƙanshi irin yana tashi ɗin nan.
Yawwa, kan na tashi wallahi muka zauna da ni da ƴaƴanta nan ma muka ci na hana ta.
A mata mata. Mm. A to kin ga da inda kin ba aikin gama ita ma ban da abin.
A to ita ma ai za ta so ta ci ko?
Eh.
Wallahi muka sai da na fito wanda ake da ita a kicin tana ta kankara tukunya da
Tukunya taki? La ha'ila ta ganki kuma?
ni na ganta ba ta da ganda ba.
Tana ci.
Eh, tana ta kankara tana ci, sai na ce mata aka in mugunta ce ni ma na fiki. Ni za ki yi wa mugunta, ni ma na fiki. Aka yi wannan ta zo ta wuce, eh, a zuciyata.
Ke ga mata kuma kawai dai a ranki. Na gane.
Aka yi wannan ta zo ta wuce, to sai aka dawo in aka aje mana abinci a sto dandanan nan ma wannan matsalolin da suka faru a baya, idan aka aje abinci sai a nema a rasa, sai ya dawo.
Eh. Eh.
Idan aka aje mana abinci kafin ya je ya dawo shinkafa sai a nemi, sai mun kira shi mun ce maka kayan abinci ya ƙare.
Ta ba kuma lokaci shi ma ya ƙare ba wannan haka yake. Gare ku abokanan aiki tun da lokacin ya cin mana.